Ngare Fulɓe.
Ngare Fulɓe.
Ware Fulɓe.
A nani Fullo.
Hakai.
Ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa ta ƙaddamar da shugabanninta a jihar Oyo. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Baba Usman Ngelzarma ne ya ƙaddamar da shugabannin. Wakilan gwamnatocin Oyo, Kwara, Neja, Legas da Ogun da sauran jihohin kudu maso yammacin ƙasar nan na daga cikin waɗanda suka halarci taron. Bayan ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar na ƙasa, shugaban ƙungiyar na ƙasa ya miƙa kyauta ta musamman ga gwamnan jihar Oyo a madadin ƙungiyar, tare da tabbatar da Sarkin Fulanin Legas a matsayin uban ƙungiyar a jihohin kudu maso yammacin ƙasar nan.
Wanda dole ne su tsaya su yi aiki don tabbatar da zaman lafiya da fahimtar juna da abokan zaman su manoma da sarakunan gargajiya da suke ƙasa da gwamnati da take tafiyar da gwamnatin ƙasa da dukkan jami'an tsaro wajen tabbatar da fahimta da zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa. Su kansu makiyaya manoma ne, su kansu manoma ne su makiyaya. Kaga kenan dangantaka ce ta harshe da haƙori. Dole dama ana tare, za a saɓa sai kuma a zauna a fahimci juna a ci gaba da rayuwa. Idan ba dangantaka ba ne wanda za a rabu. To kaga nan kenan, dole kullum abin da muke a aikin da za mu yi na ita ƙungiya, na farko dai shine faɗakarwa da wayar da kai da kuma tabbatar da dokokin masu bin doka da oda ne na ƙasa. Na biyu kuma mu tabbatar dama ƙungiya ce wanda aka ƙirƙiro ta don biyan muradin Bafulatani makiyaya. Saboda haka dukkan inda Bafulatani makiyaya yake cikin damuwa a ƙasa, wannan ƙungiya tana biye da shi, dole za ta saurare shi kuma ta ɗauki mataki na yadda za ta sama mara sauƙi, shin ta hanyar gwamnati ne, ta hanyar rikicin manoma da makiyaya ne, ta hanyar ilmantar da ɗansa ne, ta hanyar ƙoƙarin ƙirƙiro da mazauni ne na zamani wanda za a kawo mar shi ma ya samu sauƙi yadda zai ci moriyar gwamnati da sauransu. Wajen ƙirƙiro da mazauni kuma na makiyaya, dole ne a yi la'akari da ƙirƙiro mazauni na makiyaya wanda ya dace da yanayin su da al'adarsu. Kar a je a rungumo wani mara wani tsari na ƙasar Turawa.
Wannan taron na yau, wato ina farin ciki a ran da Allah kawo mu wannan zaman ta yau da National Chairman Miyetti Allah ya zo ya ƙaddamar da ciyamomi wanda suke na Miyetti Allah na jihar Oyo. Saƙon da zan kai masu, wato wani haɗin kai ne na musamman wanda zai tasiri a jihar Oyo, kuma akwai farin ciki daga ciki na ba hukuma jami'an tsaro haɗin kai na ɓangaren tsaro a jihar Najeriya gaba ɗaya. Dama wannan da aka ƙaddamar, ba an ƙaddamar da su ba ne an ba su mukami don su koma gida su je su zauna ba. A'a, an ba su wannan shugabanci saboda su tsaya su yi aiki tare da gwamnati don saboda zaman lafiyar da aka samu ta ƙara haskaka, ta continue a zauna lafiya.
Leaders of members of Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, elders of the Fulani Pastoral Community, executive of host communities, ladies and gentlemen, it is with this great honor and privilege that I stand before you today at this historic inauguration ceremony of Miyetti Allah Oyo State Chapter. This moment is a testament to our collective resolve to strengthen unity, foster understanding, and ensure sustainable peace and progress for all stakeholders. First and foremost, I wish to express my profound gratitude to His Excellency the Executive Governor of Oyo State for his visionary leadership and unrelenting effort of fostering peace and unity between the Fulani pastoralists and the host communities in the state.
MAPBAN Oyo chapter will deliver this token exhibit to the His Excellency. Thank you very much.
Da wannan dama nake so na ƙara wani hasken bayani. Gwamnatin jihar Oyo tana alfahari da irin wannan taro, tana kuma bugun ƙirji game da irin wannan haɗin kai, domin ba za ta taɓa manta ƙungiyar Miyetti Allah a ƙarƙashin irin wannan tafiya mai albarka ba. Tana da cikin wacce ta hassasa mata samun wannan gwamnati, kuma tana daga cikin jama'a da suke ba ta haɗin kai dangane da samun matsaya a game da security, a game da zaman lafiya, a game da kawo abubuwa na ci gaba. A alal hakika akwai jama'a da dama a nan, irin su Jiji da suke ta ƙoƙari, wasu abubuwan da sun gani a ƙauyuka na samun kurakurai, za su tashi su kashe kuɗinsu, za su nemi ma'aikata, sannan su yi contact da gidan gwamnati don a tabbatar da irin gudunmawar da suke bayarwa. To da wannan dama nake son faɗa mana, mataimakin gwamna ya ce da ba ku haƙuri sosai, shi ya so ya samu damar zuwa wannan taro, amma a ƙarƙashin an kirawo gwamna wani taro da ya samu tafiya, shi kuma ya je wani unguwa na gwamnan, sai ce ni in zo mu wakilce sa, amma duk inda yake hankalin shi na nan wurin, ba don komai ba, don irin wannan taro ga baki ɗaya da ake yi, in za a dinga samun shi a jihohinmu, a ƙasashenmu, to za mu samu zaman lafiya a jihohi, a duniya baki ɗaya. A halal hakika a Islam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba mu bishara da mu yi ƙoƙari da haɗin kai da zaman lafiya da ƙoƙarin kawo ci gaba a gwamnatance, kamar yacce wannan ƙungiya mai albarka, wannan ƙungiya mai son zaman lafiya ta hassasa wannan taro. Ina miƙa gaisuwa ga national president game da ƙoƙari da yake yi da jajircewa akan wannan taro. Ina miƙa gaisuwa a dukkanin wurin iyayenmu sarakuna, Allah ya ƙara muku lafiya da shekaru masu albarka baki ɗaya. Wallahi jama'a, a duniya baki ɗaya, ba a Najeriya ba, sai dai a yi wa Fulani zato na rashin fahimta, amma duk inda Bafulace yake a duniya, shi mutum ne mai son zaman lafiya, shi mutum ne ya za a yi ya kawo abin da za a ƙaru da shi na arziki ma. Shi mutum ne wanda in ya tashin hankali, to yana ƙoƙarin ya samu haɗin kai na gwamnati a magance wasu abubuwa. To amma an samu wasu suna shiga cikin wata riga don su kawo saɓani da rauni a cikin zukatanmu. Allah kuma zai mana maganin su alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ngare Fulɓe.
Ngare Fulɓe.
Ware Fulɓe.